Kun ga rikicin Boko Haram? Gwamnati, ki sani ko baki sani ba, wallahi waɗanda suka tayar da shi malamai ne. A kira ni a tambaye ni. Waɗanda suka tayar da rikicin Boko a ƙasar nan, wanda har yanzu bai ƙare ba, malamai ne. Su ne suka yi wa gwamnati ingiza mai kan turuwa. Kun san rikicin Boko Haram a Bauchi fara tashi. Me ya faru? Ni ganau ne, jiyau ne. Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, ya zo gidana ba ɗaya ba, ba biyu ba. Allah shaida ne, mun yi zama da shi ba ɗaya ba biyu ba. Na kuma ba shi shawara, na ce masa wannan hanya da ka ɗauko ta saba ma hanyar da Ahlus Sunna suke bi wajen isar da saƙonsu ga al'umma. Idan ka bi shi, zaka buɗe ƙofa na wadda ba za ta ruhu ba, ko ka sani ko baka sani ba. Ya ce ya ji. Na sake tashi da ɗalibai na bi shi har Maiduguri, zuwa na biyu, har gidansa muka zauna da shi. Na sake maimaita masa abin da na maimaita masa, ce masa ka ji tsoron Allah, za ka buɗe ƙofar da ta fitina wadda ba za ta ruhu ba. Ya ce ya ji, amma ya ji bai ji ba. Shikenan, na dawo Bauchi, na zo ina sukan hanyar da yake karantarwa da ɗalibansa ba tare da jin tsoro ko shakka ba, a lokacin da magana a kansu ma hatsari ne. Amma sai da shekarar kusan 2 kafin wannan matsala ta taso.
Wallahi mun sani dole gaskiya ta yi halinta, dole gaskiya ta yi abin da ta saba. A lokacin da shugaban ƙasar Nijar ya bayyana gaskiyar abin da ke faruwa a gabas maso arewacin jihar Borno, fita aka yi aka karyata sa. Fita aka yi aka nuna cewar yana so ne ya haɗa talakawan ƙasa da shugabannin su faɗa, yana so ya nuna wa talakawa hanyar da za su bijirewa shugabanninsu. Yanzu da tura ta kai bango, gashi gaskiyan ta bayyana, gaskiya ta yi halinta. A yayin da ake kashe mana sojoji, 'yan ta'adda su je su same su har inda suke, su farmake su, a farmaki talakawa, aka lalata komai. Yanzu shi wanda jihar take a hannunsa, take ƙarƙashinsa, yake mulkar jihar, ya ga abin ya wuce lissafinsa, ya fita ya bayyana gaskiya. Still haka wannan ministan ya sake fitowa yana ƙaryata sa. To idan har zaka ƙaryata wanda jihar yake mulkar jihar, gwamnan jiha zaka ƙaryata sa, to kai wace irin gaskiya ce zaka bayyana wa mutane? Shin me yasa ba zaka iya fita ba ka je wannan guraren da ake faɗa, ka bayyana cewar ƙarya ne, ka je ka kafa sansaninka, ka tabbatar da cewar mutane ana zanne a wannan yankin lafiya kalau? Ga gwamnan jiha ya fita ya nuna matsalarsa, ba za ku mara masa baya ba, amma kun fita kuna nuna cewar ƙarya ke. Ba komai kuke ba, jam'iyya kuke yi wa. Kada ya lalata tafiyan ku, kada ya lalata muku siyasar ku. Siyasar ku ce a gaban ku, ba al'ummar ku ba. Siyasar ku ce a gaban ku, ba ci gaban ƙasa ba. Siyasar ku ce a gaban ku, ba wai menene rayuwar mutane ba. Rayuwar al'umma ba ta dame ku ba, ci gaban al'umma bai dame ku ba, lafiyar al'umma ba ta dame ku ba, lafiyar sojojin ku ba ta dame ku ba. Ku kawai abin da kuka sani siyasar ku, kujerar mulkin ku, shi kadai ne, shi kadai za ku iya karewa. Yanzu ga gwamnan jiha ya fita ya bayyana gaskiya abin da ke faruwa. Na rantse muka da girman Allah, ka je nan inda ake fara, gashi nan sojojin Chad kuka suke da ku, sojojin Cameroon kuka suke da ku, suna takaicin haɗa boda da ku. Me yasa? Saboda wannan ta'addanci. Kuma billahi lazi, kamar yadda gwamna ya faɗa, wallahi tallahi akwai wanda suka ɗore wannan abin. Kuma muna roƙon Allah, Allah tona musu asiri ko su waye ne, kuma asirin su sai ya tono insha Allah.
La famille, aman partage kinta da zafi zafi take zuwa wurin président. Monsieur le président, wallahi filin ana da shirin tabkata. Wannan damar da kuka ba da kuka ci a doki garde intégrée, na rantsi da Allah mutum 2000 da wani abin suka yi rijista. Amma yau sun zaka sun ce mutum 50 na wai za a doka, wai duka, wai da Hilinge da Bankuku da Shekalwai, duka mutum 50 na za a doka. Mutum 50, Allah ko gidan sarki suna yaba tsaro. Balantana a ce wannan yankin duka. Kun ba da dama ai abu, amma ana ta wani haka haka da shi da ai kuma ai ta zagin ku. To ni ban bari abin da za a zagin ku. Ku kuka ce da mun gani mu faɗi, to na faɗi. Ku bincike su. Yau suke shirin yi zuwa gobe, ku bincike su. Ku bincike su, ku hidda waɗanda suka tsaro wannan tsarin duka. Kuma na rance da Allah, duk uban da ya mun magana cikin kuku, wallahi in ba bokalkin shi zan tura can ba, wallahi na tura bokalkin ka can yadda da an to sai saman, sai saman, sai saman kanka kwal. Kawai wanda ya mun magana da président nake, ba ruwanku, ba ruwanku, ku ƙyale ni da président na nake. Ba a yin ta inda muke yanzu, ba a yin ta. Da ta taso sai ka ta yi kanka, kai zaka ta kai da ka taddo ta, kai zaka ta da ita. Wanda kuka to doka mutum 50 kin nan, na rantse da Allah suna ta suna shiri wai mutum 50.